Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau Juma'a 18 ga watan Rajab, shekara ta 1441. Insha Allah a cikin wannan bidiyo da za ku gani za mu muku bayanin yadda sallar Juma'a ta kasance a harami da kuma muhimman abubuwan da limamin haramin ya tattauna a cikin huɗubansa. Sannan kar ku manta ku yi subscription a channel ɗinmu na YouTube don ci gaba da samun bidiyoyinmu. Mun gode.
प्यास लगी हुई है?
Godiya ta tabbata ga Ubangijin da yake karɓan addu'o'i wanda kuma yake yaye bala'i. Muna godiya da ni'imomin da ya saukar, sannan kuma muna neman tsari daga cikin sharrorin da ya halitta. Sukan samu wanda ya so kuma ya kautar da su ga wanda ya so. Mun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Shi ne wanda yake da mulki tabbatacce. Sannan mun shaida da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne ƙarshen annabawa, shi ne ma'abocin Isra'i da Mi'raji. Tsira da aminci su tabbata a gare shi da waɗanda suka yi mishi biyayya cikin jin daɗi da wahala. Bayan haka, mafi kyawun zance shi ne littafin Allah, mafi alkhairin shirya ita ce shiryan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mafi sharrin al'amura su ne fararru, kuma dukkan fararren abu ɓata ne, kuma kowace ɓata ƙarshen ta zo ta. Ya ku ‘yan uwa, ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah da kuma ku yi biyayya ga sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku bi Allah da takawa, kuma rai ta dubi abin da ta aikata domin gobe, kuma ku bi Allah da takawa, lalle Allah mai ƙididdigewa ne ga abin da kuke aikatawa. Ya ku bayin Allah, lallai ita duniya gidan jarrabawa ce da bala'i, gida ne na jin zafi da kuma rashin lafiya da warkewa. Lallai ita duniya aljannan kafiri ne, kuma gidan yari ne ga musulmi. Lallai ita duniya Allah yakan jarraba mumini da kuma fajiri, musulmi da kafiri. Ba a jiran komai, sunnan Allah ce ba ta canzawa duk inda ilimi ya kai. Ko da ko ɗan adam ya hau can ƙololuwan samaniya, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗi cikin Alƙur'ani, ya ku mutane da aljanu, in za ku iya zarce sararin samaniya da ƙasa, ku zarce, ba za ku iya zarcewa ba sai dai da wani dalili. Lallai ikon Allah ne da girman shi da kuma abin da ya so, kuma umarnin shi ne da hikimansa, kuma dukkan komai yana hannun shi, kuma ba a tambayan shi abin da yake aikatawa. Lallai kuma al'amarin shi idan ya so sai da ya ce ma abu ya kasance, ya kasance. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya mallaki komai. Ya ku bayin Allah, abin da yake kyawu ga musulmi a lokacin da yake cikin jin daɗi ko kuma jarrabawa, da ya tuba ga Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya jingina mishi al'amuran shi gabaki ɗaya, sannan ya koma ga Allah kuma ya dogara gare shi. Lallai duk wanda ya dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ishe shi. Sannan kuma ya sani lallai duk abin da ya same shi ba zai kauce mishi ba. Lallai kuma duk abin da Allah ya kautar mishi ba zai same shi ba. Abin mamaki ga al'amarin mu'mini, duk abin da ya same shi alkhairi ne.
Idan jarrabawa ta same shi ya yi haƙuri, idan kuma abin farin ciki ya same shi ya yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wata masifa da za ta samu cikin ƙasa ko a cikin rayukanku sai ta kasance a cikin littafi kafin a halitta ta. Lallai wannan ga Allah abu ne mai sauƙi. Don kada ku yi baƙin ciki akan abin da ya kuɓuce muku, kuma kada ku yi alfahari da abin da Allah ya ba ku, domin Allah baya so mai takama da alfahari. Ya ku bayin Allah, ku miƙa wuya ga Allah akan abin da ya saukar domin ku samu ladan haƙuri. Sannan ku miƙa wuya ga akan abin da Allah ya ƙaddara domin ku samu ladan haƙuri. Allah yana ma waɗanda suka yi haƙuri da bishara, waɗanda idan musiba ta same su suke cewa, lallai ga Allah muke, lallai kuma gare shi za mu koma. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shar'anta halal ya kuma haramta haram, wanda kuma ya halicci rayuka da jiki, wanda kuma yake kiyaye su daga rashin lafiya da annoba, wanda ya sanya jarrabawa domin kankare zunubai. Domin haka duk wanda ya kasance yana da lafiya ya kasance cikin mai gode ma Allah. Kuma domin haka a cikin bala'i da musiba ku kasance cikin masu godiya da haƙuri. Sallama da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa gabaki ɗaya. Ya ku bayin Allah, lalle annoba zunubai ne suke haifar da shi. Lalle annoba ta watsu a cikin duniya cikin 'yan kwanakin nan, ku taimaka wajen kiyaye shi da tsare shi wuri ɗaya. Daga Sa'ad bin Abi Waqas an lalle ya tambayi Usama ɗan Zaid, Allah Ubangiji ya ƙara musu yarda, mene ka ji daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin annoba? Usama yake cewa na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, lalle annoba najasa ce ko kuma bala'i ne Allah ya tura shi ga Banu Isra'il, ko kuma akan waɗanda suka zo kafin ku. Idan kuka ji labarinta a wata ƙasa, kada ku je wurin. Idan kuma ta faru a ƙasan da kuke, kada ku fita don guje mata. Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi. Ya ku al'ummar musulmi, ku guji yaɗa jita-jita, ku gode ma Allah akan lafiya. Sannan ku guji duk wata hanyar da zai sa annoba ya kama ku. Sannan ku roƙi Allah lafiya da zaman lafiya. Sannan ku tabbatu wajen yin azkar da kuma yin addu'a. Ku tafi wurin ƙaddaran Allah, ku tafi wurin ƙaddaran Allah. Sannan ku miƙa wuya ga Allah, kada ku ɗebe tsammani daga rahmar Allah.
ودرك الشقاء وشماتة الأعداء ونزول البلاء وانتشار الوباء. اللهم يا ذا العظمة والكبرياء، يا مسبل العطاء، أنت حسبنا ونعم الوكيل، أنت حسبنا ونعم الوكيل. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. نسألك سلاما شر